Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Tsawon dare da nishaɗi. Tsawon dare da nishaɗi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, kamar yadda muka alƙawarta a baya cewar wannan channel mai albarka zai dinga kawo mana wasu 'ya'yan itatuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mana, waɗanda suna da tasiri sosai wajen ƙara ƙarfin maza, waɗanda kuma mutum in ya yi insha Allahu zai kare ko zai gyara dangarsa, ba zai sa iyalinsa su dinga hange-hange ba, ba kuma za su dinga zama da ƙunci ba, domin za ta dawo da mutum yanda yake asalinsa. Kowane mutum asali an haife shi da kuzarinsa da ƙarfinsa, sai dai a hanya ya samu wasu matsaloli, in ba kuma wata cutar ta daban da aka halicci mutum da ita ko aka haife shi da ita ko ta sanadiyyar wani abu ya samu da ita ba. Amma daman kowane mutum asalinsa ƙaƙƙarfa ne, sai dai wasu matsaloli ne sukan zo su danne wannan, kamar su siga da sauransu. To yau haɗin da za mu yi insha Allah wanda zai taimaki maza ne masu fama da saurin kawowa yayin da suke saduwa da iyalansu, ko waɗanda ma ba su da sha'awar kwata-kwata saboda wata matsala da ta ɗauke musu sha'awar. Abubuwan da za a amfani da su a wannan bidiyon namu na yau ba wasu abubuwa ne masu wahalar samu ba, abubuwa ne guda uku wanda kowanne za a yi lemonsa. Na farko muna buƙatar mu samu ayaba, ayaba mai kyau, ayaba kuma irin tamu ta nan ƙasar Afirka wacce take za a ganta koriya ba jar ayaba ba, koriya muke buƙata ba ja ba. To idan aka samu jan nan, idan aka samu koriya kai ba ja ba, tsaftatacciya mai kyau wacce ta nuna ba wacce take ɗanya ba, sai a ɓare ta a raba ta biyu. Idan aka raba ta biyu sai a yayyanka ta da wuƙa haka sala-sala za a yayyanka ta, sai a zuba ta a cikin kofi, a zuba ruwa sai a ajiye. Ruwan ya danganta, za a iya idan mutum zai iya ya sa ta a cikin wannan kofin ya rufe sai zuwa gobe sai ya sha. To in kuma ba haka ba sai ya tafasa ta sai ya sha da ɗumi, ma'ana sai ya sha bayan ta tafasa. To wannan yana ƙara energy da kuzari. Sai kuma ɗayan abubuwan da muke buƙata su kuma muna buƙatar citta ɗanya, sai kuma muna buƙatar lemon tsami, sai kuma abin da muke buƙata shine sai namijin goro. Daman kowanne a cikinsu nan kowanne shi kaɗai ba ƙyalle ba ne wajen ƙara kuzari ga ɗa namiji, musamman ka ga lemon tsami shi kaɗai ana yin haɗinsa yanda zai ba wa mutum energy yayin da yake saduwa da iyalinsa. Bayan nan kuma sai ita kanta citta, ita ma haɗinta mun yi bayani game da haɗinta a baya, kuma wasu da dama sun gwada suna ta addu'a da sanya albarka saboda sun ji daɗin wannan haɗin, wanda ya sa sun daina shaye-shayen ƙwayoyi na ƙarfin maza waɗanda dama a baya mun faɗa cewar suna illatar da mutum. Bayan citta kuma sai shi wannan namijin goro. To ya ake yi? Na farko za ka samu cittarka ƙwalli ɗaya ɗanya, sai ka ɓare ɓawonta sai ka yayyanka. Idan aka yayyanka sai a samu ɗan kofi kaɗan sai a zuba ruwa a ciki. Idan aka zuba ruwa sai a sa a blender sai ta markaɗe ta, ta markaɗe ta sosai in kana da blender. In kuma ba ka da blender sai ka samu abin da ake goga kuɓewa a jiki sai ka kakkarta ta. In ka kakkarta ta ta kartu ka sa ruwan nan sai ka tace ta, sai ka ajiye wannan ruwan nata a gefe. Sai kuma ka ɗauko lemon tsaminka nunanne guda, amma kaɗan ake sawa, sai ka raba lemon tsamin nan alal aƙalla ka raba shi huɗu, sai ka ɗau kaso ɗaya sai ka matse ruwan. Shi wannan lemon tsamin shi zai taimaka maka sosai don wannan cittar ta ratsa jikinka ta yi maka aiki, kuma zai rage yawan siga da yake jikinka, matsayin siga da yake jikinka, domin a baya mun sha faɗar cewar siga yana rage ƙarfin ɗa namiji. To wannan lemon tsamin da za ka ɗan sa kaɗan to zai rage level na siga ɗin jikinka.
Kuma kaɗan ɗin da ka sa, ko da kana da ulcer haka, in dai ba ta zama chronic ba, to ɗan wannan kaɗan ɗin da ka sa ba zai cutar ba. Sai ka matsa shi ma, sai ka ajiye, sai ka ɗauko wannan ruwan nasa, sai ka zuba a cikin waccan markaɗaɗɗiyar citta tatacciya da kai, sai ka ajiye. Sai ka nemo namijin goro guda ɗaya mai kyau lafiyayye, sai ka ɓare ɓawonsa, shi ma sai ka sa wannan wuƙar ka yayyanka. Idan aka yayyanka shi, shi ma sai a saka shi a blender, sai a markaɗa shi. Idan ya markaɗu sosai, to lemo ya haɗu. Sai ka ɗauko wannan ruwan cittar taka wanda ka zuba wa lemon tsami, sai ka zo ka haɗa da wannan markaɗaɗɗen namijin goron, sai ka haɗa. Haba, ai idan ka yi wannan haɗin, idan da iyalinka ba ta gaishe ka, to za ta dawo gaishe da kai. Idan da akwai wata rigima da take tsakaninku, to za ta sulhunta, domin da dama mun sha faɗa a baya, wani sa'in idan ka ga mace ta cika wa mijinta ƙorafi da abun nan da tashin hankali, to ba ta samun gamsuwa ne wajen kwanciya. To insha Allahu in kai wannan haɗin za ka samu gamsuwa, kuma za ka samu ƙarfi, za ka samu kuzari wanda zai taimaka ka riƙe iyalinka a zauna cikin nishaɗi da soyayya da ƙaunar juna. Da fatan iyalanmu Allah ya ƙara haɗa danƙon soyayya tsakaninmu, 'ya'yanmu Allah ya shirya mana su. Waɗanda ba su da aure, Ubangiji Allah ka hore musu yanda za su yi, waɗanda suke da shi Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka ba mu zuriya ta gari, ka ba mu zuriya ɗayyiba. Shi kuma wancan wanda na faɗa na ayaba, shi kuma sai ka shanye ruwan. Bayan idan ka ajiye shi ne ya kwana, sai ka shanye, in kuma ka tafasa ne shi ma sai ka shanye. To insha Allahu za ka sami kuzari wanda ba ka taɓa samunsa ba, ko kuma idan shekarun sun ja, za a tuno maka da baya tun lokacin wataƙila da ka yi auren farko ko ka yi aure, to za a tuno maka da ƙarfinka da kake da shi insha Allah. Kada a manta, abubuwan haɗin su ne: citta ɗanya mai kyau kuma ba mai girma ba sosai, matsakaiciya, sai lemon tsami shi ma mai kyau wanda yake mai ruwa sosai, amma shi ma ba da yawa ake sawa ba, kaɗan ake sawa, kamar ka raba guda, ka raba shi huɗu, sai ka ɗau kaso ɗaya sai ka matsa. Sai kuma namijin goro, wanda kowanne a cikinsu dama mun faɗa ba ƙyalle ba ne ba. Sai kuma ayaba, ita ma ayabar da muka faɗa mai kyau ce, irin 'yar tamu ta nan ta Afirka, ba jar ayaba ba. Ita ma mai kyau, kuma kada a manta rabi aka ce ba guda ba. Rabi shi zai ba mu abin da muke buƙata. Idan an samu rabin nan, kamar yadda muka faɗa, yanka ta biyu za a yi. In an yanka sai kuma a yayyanka a zuba a kofi. Kuma mun faɗi hanya biyu, ko dai a tafasa ta a cikin wannan ruwa, ko kuma a ajiye ta ta kwana. In ta kwana sai a sha. Duk wanda aka yi za a sami energy kuma za a samu ƙarfi da ikon Allah. Sai mun haɗu a wani bidiyon na gaba, wanda insha Allahu shi ma za mu kawo wani abu wanda ya shafi wannan ɓangaren, domin da dama maza, kamar yadda na faɗa, suna fama da wannan matsala. Suna fama da matsalar rashin ƙarfi da rashin nisan zango yayin da ake kusantar iyali. To in dai ana bibiyar mu wannan channel ɗin, insha Allahu za a sami biyan buƙata, kuma za a samu magunguna waɗanda za su taimaka da ikon Allah. Da fatan Allah ya sa mu dace. Wannan fa haɗin mujarrabi ne, a gwada za a ji daɗi. Duk wanda ya yi zai ba da labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.